To kenan ni Allah ya saka wa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da alheri. Ya yi wani huduban juma'a satin da ya gabata, a inda yake jawabi game da fitowa zanga-zanga da matasa suke shirin yi a Najeriya. Shugaban wanda ya tsara zanga-zangan nan da aka fita kwanan nan, na jiya ne muka yi waya da shi. Jiya na kira shi mu da shi bayan na ga bidiyon da suka fita suka yi zanga-zanga a jihar Kano bayan sun haɗo matasa 'yan media da 'yan jaridu. Har ba yake bani labarin ƙalubalen da ya samu daga wasu manya a ƙasar nan da jami'an tsaro. An fahimta? So, malaman da suke cewa zanga-zanga bai halasta ba, quite right, haka ne, saboda yana daga cikin kurujiwawa shugabanni, amma wasu irin shugabannin na musulunci ko? Amma na demokuraɗiyya fa, su zanga-zanga ma rukuni ne daga cikin rukunin demokuraɗiyyar. Ba ma a gane an zalunce ka sai ta hanyar wa? Idan baka yi ba, ba za ma a taɓa gane anwa ba. To irin wannan ne yasa kaga arewacin Najeriya take cikin matsala tuntuni. Shi ana zalunta mu, ba a gane anwa an zalunce mu. Saboda babu wata hanya da za mu magana a saurare mu in ba ma mambarin mu na Juma'a ba. Kuma mambarin mu na Juma'a kusan yanzu dai ba su ma ɗauke ta da muhimmanci ba. Sun fi jin tsoron wannan wa zanga-zanga, saboda za a yada, kafafen yada labarai za su yada ana zanga-zanga saboda kaza ya faru. Kun bayyanci abin da kyau? Kenan in demokuraɗiyya da muke lalura ne, ba halal ba ne, ko ba haka ba? Ba halal ba ne mu demokuraɗiyya. Muna yin ta ne kawai saboda baya da muka iya. Haka ne? Ba dan muna so ba a matsayin mu na musulmi. Amma lalura ne ya kai mu cewa mu shiga takara, mu fito ta siyasa. A musulunci ma haram ne ma ka nemi, bai halatta ma ka nemi wa ba, shugabanci ba. Amma gashi zaka zo kai poster ka ce kuma a zaɓe ka ko? Duk wannan a demokuraɗiyya ne ba awa ba, duk mun karɓa ne saboda babu yadda muka yi, saboda a rushe daular mu. Lalurar da ta kai mu zuwa ga wannan saboda sawo mu kan mafita a matsayin mu na musulmi. To lalurar ce za ta ba wa wasu matasa su yi zanga-zanga don an zalunce su. Zanga-zanga amma ta me? Ta lumana. Shi ne nake faɗa cewa ni aiko shi jiya da muka yi waya da shi nake ce mashi ni ba zan hana ku yin zanga-zanga ba, amma in za ku fita ba da ni za a fita ba. Kun bayyanci karatun? Yawwa. Za ka yi, ba zan ce kar ka yi ba, amma ni ba zan yi ba. Kun fahimci abin ai? Yawwa, da bambanci. Ni ba zan yi ba, amma an kai kana ganin za ka iya yi ka yi, ba za mu hana ka ba. Saboda damar mulkin, tsarin mulkin ƙasa ya ba da damar da in an muku ba daidai ba, ku fito ku nuna damuwarku da fushinku, ko Allah zai sa a saurare ku. Ƙasa kuma da suke kimanta dokar, in aka fito aka yi zanga-zangan, to ana sauraron su. Akwai ƙasar da aka janye tallafin mai, sai suka fito suka yi zanga-zanga, dole aka dawo da wa? Aka dawo da ita. Saboda an ga mutanen ƙasar ba su yarda da abin ba. In bai ci abin da kyau? Shi yasa za mu ga wasu suna ta ihu, 'yan kudu sun san 'yancinsu, an kashe mutum a kudu an tashi, gwamnati ta saurare su, duk mutanen kudu duk sun tada hankalinsu, an tsayar da komai cak. To ta wani hanya suka tsayar da komai cak? Ta wani hanya ne? To ta yaya za ka yi kana kawo wancan misalin cewa 'yan kudu sun san me suke yi, nan kuma ka ce arewa ba su san me suke ba, sun miƙe sun ce za su yi zanga-zanga saboda a nuna su nuna damuwarsu, ka ce a'a, kuma ka ce wayancan sun san me suke yi, wayannan kuma ba su san me, to ya za mu karɓa abin? Ya za a karɓa abin? Ya kamata a duba abin da kyau. Kun bai ji abin da kyau? Shi yasa komai haɗin kai yana da wa? Yana da rana. Yanzu ku duba wannan mutanen da aka kashe a Tudun Biri, jihar Kaduna ko? Ba a taɓa wani abu a Najeriya irin kisa da aka yi ba. Wannan shine farkon kisan da ake fa. Akwai wanda aka yi wanda ya fi wannan muni ma. To amma me yasa aka mai da hankali kan wannan ta yadda hankalin ƙasa gaba ɗaya ya tashi? Kun fahimci abin da kyau? Sirrin guda ɗaya ne, haɗin kai ne. Daga nan ne za ka gane, ta nan ne za mu fara ɗinke matsalar mu. Saboda da matsalar nan ta faru gaba ɗaya, sai da shugaban ƙasa baya ƙasan nan. Amma Kashin Shatima yana cewa shugaban ƙasa ya kira shi su wajen 20.
Hankalin shi a tashi. Ko da ya dawo Najeriya hankalin shi bai kwanta ba sai da ya je masallacin Bega last week ya yi sallar Juma'a don ya ƙara jajanta kuma ya ji me kuma za a faɗa masa na matakin da ya kamata a ɗauka. Hankalin shi ya mugunta shi. Me ya faru ya sa hankalinsa ya tashi? 'Yan majalisu sai suka ce ma saboda hankalinsa ya tashi rasa ya za su yi. Wannan shine the first history a Najeriya da 'yan majalisu suka sadaukar da albashinsu ga talaka saboda bala'i ya fada musu. Albashin wata ɗaya suka ce duk sun sadaukar da albashinsu na wata ɗaya saboda bala'i yawa ya fada ma talaka. Haka suka dinga dafifi suna zuwa ta'aziyya wajen. Sun jajje ta'aziyya, mataimakin shugaban kasa ya je, gwamna sintirin da gwamna ya ma ba a san adadinsa ba. Shugaban mai ba shugaban kasa menene shawara a harkar tsaron Nuhu Ribadu ya je, menene shugaban tsaro ya je wajen, shugaban sojoji ya je wajen, kai duk ga nan dai ba sa ma irguwa. Me ya jawo? Saboda kalmar mu ya haɗu da malaman ɗarika da na izala kakaf, sai muka haɗu muka yawa muka yi magana ɗaya kuma da ƙarfi muka yi sai da aka ji mu. Lokaci guda akwai aka ji sautin mu ya tashi. Ba mu yadda ba sai an ba da diyya kaza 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 kaza. Hankalinsa ya dawo ko bai dawo ba? To kaga inda ake gyara kenan. A daidai wannan lokacin da hankalinmu ne ya dawo cikin muke ta. To amma wanda suka ɓangare din ma ba ta ma yi tasiri ba bangarewansu, saboda da yawa mun hada kan abu ɗaya. Daina damuwa kan cewa wajen maulidi aka kashe su ko wajen Kirsimeti aka kashe kiristoci bai yi ba. Saboda me yasa suna abin da suke yi ba bauta suke yi ba? Me yasa manzo Allah ya ce in ka shiga in ana jihadi kar ku shiga coci? Bautan da suke daidai ne aka ce kar a shiga? Kar a shiga, kar a rushe coci, kar a kashe masu bauta a coci. Ai bautan da suke a cocin ba daidai ba ne, amma annabi ya hana a kashe su. Ko kuma sai maulidi zaka ce ya halatta a kashe su, ko kuma a'a in an kashe su ka a musu jaje, ko kuma a'a lokaci ne yayi da za mu gaya musu kaza kaza. Har abada duk wa'azin da zaka yi a Najeriya ba za a daina maulidi ba. Sai sun yi kayan su, sai dai a rage, sai dai a ta ragewa, za su yi kayan su. Haka in wata matsala ya zo ba lokacin da za mu yi maganan ba kenan. Lokacin da ya kamata mu gane cewa kuskuren da ya fada musu zai iya zuwa masallaci ya fada mana muna sallah, ba dan maulidin su ba ne yasa ya fada musu. Ka gane karatun. Zai iya zuwa masallacinka, zai iya zuwa masallacin juma'a, zai iya zuwa kasuwa, ko ina zai iya zuwa. Sanda bom yake tashi a Najeriya ina ne bai tashi ba? Ina ne bai tashi ba? Da haka matsalar Najeriya ya wuce bangaranci, ya wuce wani abu da can daban da kake tunani. Lokaci yayi da ya kamata mu gane cewa rikici in ya taso ta gaba ɗaya, to mu haɗu mu kore ta, in mun gama ma da mu ci gaba da rigimin. Shine sirrin da ya sa shugabanninmu suka mai da hankali, saboda mun haɗa kai. Gobe ma in muna son haƙƙin ya fito mu sake haɗa kai mu gani. Mu sake haɗa kai mu gani. Za ga abin Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum mi awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun mi fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Haka matasa da suke ganin akwai 'yan mata da aka sace wajen suna yau kwana 80 da wani abu. Sai matasa suka haɗa zanga-zanga don su tuna wa gwamnati. Sai ka ce ka wasu su kayan su, saboda doka ne ta bayar da su yi haka, kamar yadda doka ne ta bayar kai demokuraɗiyya ka karɓa, su ma doka ce ta bayar su yi zanga-zangan su, ka ba su yi kayan su in dai ba ta da hankali za su yi ba. Ta da hankali ne mu ba su. Duk wanda zai zanga-zanga ya sace kayan wani, ya barnata wani ko wani abu a kara. Ko shi wanda ya je shugaban zanga-zanga ya ce sai da wasu 'yan sanda suka kira shi suna mai gargaɗi wa kansu fito. Ai idan sun fito za a tada hankali, wasu za su yi amfani da wannan advantage su tada hankali a jihar Kano. Sai ya yi buɗe baki sai ya ce wa ɗan sandan, duk dai wahalar da ake sha a ƙasar nan da har da ku muke shanta. Haka ya gaya mishi. Ya kama madadin ku zo mu haɗa kai domin a samun mai yankin mafita, ka zo kana gaya mana cewa kan mu fito. To wahalar dai kai ma kana cikin ta. Kuma wannan kisan da kidnapping ɗin da kashe-kashen baka wuce kai ma su same ka ba. Abin da ya gaya mishi kenan, ce kawai ka wuce same ka ba. Haka in za ku tsaya ku mu haɗa kai da ku dan mu samar wa yankin mu da zaman lafiya, mu haɗa kai. In kuma kuna ganin cewa za ku je ne kuna wata biyayya na banza, ku je ku yi ta yi, kuma za ta zo kanku. Abin da ya gaya musu kenan, ce ka kyauta. Da saboda haka wannan matsala ta abin da ya shafi demokuraɗiyya a ƙasar nan, haka nan za mu ta haƙuri. So matsala na gaba.